Welcome to the Jala Hausa Novel. Please, duk sabbin zuwa channel ɗin nan su danna mana subscribe, sannan su danna alamar karrawar sanarwa.
Muna cikin littafin nan ne na Almajirin Gidana, wanda marubuciya Zai Alkasim Maman Kadi ta wallafa. A daren jiya mun tsaya daidai inda ai da ma Laura a gyara mata ta gaya min ƙarfin maganin. Ganin Zubi sai zuba take ba kuma ba full stop ya ƙara kular da Kairat, ba ta san lokacin da ta fashe da kuka ba, ta faɗa jikin Zubi tana ci gaba da kukan. Cike da mamaki Zubi ke kallon Kairat, "Ke lafiyar ki kuwa? Ni da na zo in ji good result kawai sai ki fashe min da kuka? Ni kam ba ni son haka wallahi." Ko bai biya kuɗin ba ne? Da lokacin da Zubi ta kawo mata maganin ta tabbatar mata in dai ta yi amfani da shi to babu shakka Salim shine zai biya kuɗin maganin da hannun shi. Girgiza kai Kairat ta ce, "Ko ya biya ko bai biya ba, ni kuɗi ba matsala ta ba ne, kin san ina da kuɗi. Amma ina cikin matsalar da alama kuɗin ba za su yi min maganin ta ba." "Wace matsala ce haka ƙawata Zubi?" ta faɗa tana dafa kafaɗar ta Kairat. Ba tare da wani tunani ba Kairat ta kwashe duk abin da ke faruwa tsakanin da Salim tun farkon zuwan ta gidan har abin da ya faru jiya tsakanin su. Gashi a hali yanzu ma tana cikin matuƙar damuwa da ba kowa za ta iya buɗe baki ta furtawa ba sai ita Zubin. To yanzu kuma littafin zai ɗora. Shiru Zubi ta yi na ɗan wani lokaci sannan ta ce, "Amma wallahi Kairat, mijin nan naki mugu ne. In banda mugunta, yaushe za ka ajiye mace a gida tsawon wata ɗaya a ce ba abin da ya shiga tsakaninka da ita?" Shiru suka yi na wani mintuttuka sannan Zubi ta gyara zama ta matso kusa da Kairat ta ce, "Ƙawata, waye wancan na gani a gidan nan?" "Waye kenan?" Kairat ta faɗa tana kallon Zubi. "Wani kyakkyawan saurayi, wani ɗan fari mai idanu, yanzu da na shigo na gan shi zaune. Shi ne ma na tambaya na ce ko kina na, ya ce min eh." "Oh, wani Sani kike nufi? Ai almajirin gidana ne." "What? Almajiri fa kika ce? Wannan saurayin ne almajiri? A gaskiya ban yarda ba, don ko kaɗan bai yi kama da almajirai ba, gashi kyakkyawa gashi tsatsaf, ni ba tun da na gan shi." "Dakata malama," Kairat ta faɗa cikin ɗaga murya, sannan kuma ta yi ƙasa da muryar ta ci gaba da magana. "Yaya ga matsalar da ke gabana za ki ishe ni da wani zancen banza? Kamata ya ki bani shawara, ba wai ki riƙa nema ma kanki abin da kike so ba." Murmushi Zubi ta yi tare da dafa ƙirjin Kairat ta ce, "Allah huci zuciyarki. Ai ke kina da kayan biyan buƙata gidanki, ke ce kawai baki so ba." "Ban gane me kike nufi ba." "Abin da nake nufi shine," bakinta ta kai saitin kunnen Kairat ta gaya mata wata magana. Dariya na ga Kairat ta yi ta ce, "Na gode ƙawata, na ji daɗin zuwanki. Kuma zan yi amfani da wannan shawarar da kika bani, wallahi ko yanzu ina cikin damuwa." Dariya Zubi ta ce, "Yanzu dai in ji dimas dan sauri nake zan wuce." Ta faɗa tana miƙa ma Kairat hannu. "Dalla kada ki damu, in dai kuɗi ne zan maki transfer ta bank ɗina." "Wane irin kada in damu? Kin san halin Laura a gyara mata, ba ta da mutunci in dai dangane da kuɗi ne." Ta faɗa tana miƙa. "Ni zan wuce, sai na ji alert, kuma sauran bayani sai mun yi waya." Rakiya Kairat ta yi wa Zubi tsakar gida, suka iske Fauziya da Sani wanda ya dawo daga kasuwa da ledoji yana mata bayanin kayan da ya siyo. Wani mugun kallo suka watsa wa Fauziya, Kairat har da jan guntun tsaki sannan suka wuce. Kallo ta bi su da shi ta girgiza kai, a zuciyarta ta ce, "Idan na raina kasuwa to ko sabtin cikinta ba na badawa." Ran Sani ya ɓaci sosai akan abin da Kairat ta yi wa Fauziya. Amma zai mata magana idan ta so su daidaita, dole ta bari ma Fauziya ko da kallon banza, barantana kuma wata magana marar daɗi. Har ƙofar gida Kairat ta raka Zubi, sai da ta ga tafiyar ta sannan ta dawo gida. Ɗaki ta wuce tana tunanin yadda za ta yi ta yi wa Sani tayin kanta. Wata dabara ce ta faɗo mata. Dagewa ta yi iya ƙarfinta ta fasa ƙara tana faɗin, "Wayyo Allah, na shiga uku, a taimake ni." Da gudu Fauziya da Sani suka nufi ɗakin. Ɗaya suka iske ta kai da tsakiyar ɗakin tana mai da numfashi. Tambayar ta Sani ya yi, "Lafiya, me ke faruwa?" "Ƙadangare ne," ta faɗa tana dudduba jikinta. "Yana ina?" Fauziya ta faɗa tana kallon ɗakin. "Ina ruwanki da inda yake? Za ki zo ki ishi mutane da shayyan surutu kamar idan an gaya mata inda yake wata tsiya za ki iya tsinanawa. Dalla malama, fice daga ɗakin tun kafin in maki rashin mutunci. Sani yana can ɗaki ya shige," ta faɗa tana nuna wa Sani bedroom ɗin. Fauziya fita ta yi daga ɗakin jikinta a sanye, ya kamata a ce zuwa yanzu ta fita harkar Kairat, ko da kuwa gani ta yi tana ci da wuta kada ta zuba mata ruwa. Don ta lura haka Kairat ke buƙatar zaman nasu ya kasance. Amma zuciyar musulunci ba ta barin ta haka. Za ta ci gaba da haƙuri da halin Kairat ɗin, wata rana sai labari, komai ya yi farko yana da ƙarshe. Sani yana shiga bedroom ya fara kalle-kalle yana neman ta inda zai hango ƙadangaren. Hankalin Sani in yayi dubu ya tashi.
Don wani baƙon abu ya ji wanda tun da uwarshi ta haife shi bai taɓa jin irinsa ba. Kwanci tashi asarar mai rai. Suna napep suna tafiya. Salim yana bin sa mashin ɗinsa, kusan minti 10 suna tafiya. Rage gudu Salim ya yi. Zuwa can kuma sai juya kan mashin ɗin ya koma zuwa hanyar gida. A zuciyar shi ya ce, ban ga amfanin in kama bin su ba. Duk inda za ta je ta tafi, ba damuwa ta bace. Wancan kuma da na ga ya shiga, maybe wani fasinja ne da aka fara ɗauka. Kai koma dai miye, can ita ta sani. Juya akalar mashin ɗinsa ya zuwa hanyar gida, sannan kuma ya fidda duk wani tunani daga ran shi, don bai ga abin da zai kai shi tunanin abin da baya so ba kuma baya son kasancewa tare da shi. Kairat da Sani kuma tafiyar kusan minti 25 ya kai su inda za su. Unguwar GRA suka tafi, tsit take, babu yawancin mutane, ƙofar wani haɗaɗɗen gida suka sauka. Fentin gidan dark pink daga waje. Sai shuke-shuken flowers da suka ƙara ƙawata gaban gidan, gaskiya gidan ya haɗu ba ƙarya. Daga waje ma kenan, ina ga an shiga ciki kuma. Kuɗi Kairat ta fito ta sallami mai napep ɗin, sannan ta nufi gate ɗin gidan. Sani na biye da ita. Tura gate ɗin ta yi ta shiga, shi ma Sani shiga ya yi, amma duka tsorace yake, sai yanzu yake tambayar kanshi wai me ya sama ya biyo Kairat wannan gidan bayan ya san ƙudurinta a kan shi. Ji ya yi kamar ya yi baya da gudu, amma sai ya daure ya ci gaba da binta yana faɗar faɗuwar gaba asarar namiji. Sallama Kairat ta yi bata jira an amsa ba, ta kusa kai cikin falon. Kamar yadda ta yi, shi ma haka Sani ya yi. Zubi ce zaune a cikin ɗaya daga cikin kujerun da ke cikin falon. Ta ci wani uban kwalliya kamar mai shirin zuwa gidan biki. Ta kashe ɗaurin ɗan kwali ture ka gatsiya. Gabanta tukunyar shisha ce, ta riƙe tiyo ɗin tana zuƙa tana fesa hayaƙin taba cikin ƙwarewa da tsabar duniyanci. Cikin fara'a Zubi take masa sannu da zuwa, Kairat zama ta yi kusa da Zubi ta karɓi tiyo ɗin shisha ɗin ta ci gaba da zuƙa. Zubi ta kalli Salim wanda yake tsaye har yanzu yana ƙare ma ko'ina na falon kallo. Bakin ya haɗuwa falon ya haɗu, don komai na falon pink and black ne tun daga kujeru har zuwa labule. Sai wata makekiyar plasma da ke manne jikin bangon, yayin da fentin ɗaki ya kasance pink and milk color. Sai dogayen speakers home theaters wanda suka ƙara ƙawata ɗakin, daga gefe kuma cikin kusurwar show glass ne ɗauke da kayan humra kala-kala. Zauna mana Sani, ka yi tsaye kamar wani baƙo, ka saki jikinka, nan gidan ƙawata ne Zubi, na san ka santa, baka da wata matsala, Kairat ta faɗa tana nuna mashi kujera. Ba musu Sani ya zauna kan kujera ba tare da ya ce ufun ba. Dan yau Sani ba baki sai kallo, ci gaba yayi da kallon Kairat da Zubi yanda suke ta zuƙar hayaƙin shisha duk sun turnike ɗakin. Kusan minti 10 ɗakin shiru, babu wanda ya yi magana sai Kairat da ke ta aikin shan shisha. Sai da ta gaji dan kanta sannan ta miƙa wa Zubi tiyo ɗin, ta taso shi cikin wata irin tafiyar ɗaukar hankali. Inda Sani yake zaune ta nufa, ta yi tsaye gaban shi, dukowa ta yi daidai saitin fuskar shi har numfashinsa na gaurayawa da juna. Sani, ka yarda da ni, ka yi min duk abin da nake so, ni kuma na yi ma alƙawarin zan taimake ka akan abin da kake so. Na dai san duk duniya baka da buri wanda ya wuce ka mallaki Fauziya a matsayin matarka, to ina da hanyoyi barkatai wanda zan Salim zai saki Fauziya cikin ƙanƙanin lokaci, kai kuma ka aure ta. Kallo Sani ya bi Kairat da shi, tabbas duk duniya baya da buri wanda ya wuce ya mallaki Fauziya a matsayin matar auren shi. Amma gaskiya yana ji a ran shi ba zai iya biye ma Kairat ba ya yi abin da take buƙata, don shi zuwa yanzu al'amarin Kairat ya fara bashi tsoro. Ka yi shiru Sani, tunanin me kake? Gaskiya ina son Fauziya kuma ina son ta zama mallaki na, amma ki haƙuri ba zan iya yi miki abin da kike so ba. Zama Kairat ta yi kan hannun kujera da Sanin yake, hannunta kan kafaɗar shi ce, Sani, ka sani ina da information a kanka wanda zan yi amfani da shi wurin ja maka mugun sharri wurin Salim. Zan iya gaya ma Salim kana son matar shi, ko ka manta da bakinka ka gaya min. Muddin kana son rufin asiri to kawai mu jone ni da kai, ka gaya min duk sirrinka. Na maka alƙawarin zan baka duk abin da kake so, in dai kuɗi ne ko abin kuɗi, bani da matsalar su. Gaskiya ba zan iya ba, ni kin ga ma tafiya ta, ya faɗa yana miƙewa tsaye. Haba haba Sani, ina kuma zaka je? Me ya zafi haka? Na ji na haƙura tun da baka so, amma please ka zauna mana ka ci abinci dan na san kana jin yunwa. Koma ya zauna don kuwa bata yi ƙarya ba, yunwar yake ji sosai. Tashi Zubi ta yi ta shiga kicin ta zubo mishi abinci ta kawo mishi. Bismillah ta faɗa tana mashi kallon ƙasan ido, don har ga Allah ita ma shawar Sani take. Amma za ta haƙura ta danna zuciya saboda kada Kairat ta gane ta daina samun kuɗin da take samu a gurinta.
Don Zubi shegen wayo ne da ita, ga shegen son abin duniya, yayin da ita kuma Kairat abin ta bai rufe mata ido. Zama suka yi suna fira jefi-jefi, Sani yana cin abinci, sai da ya kammala Kairat ta ce, "Zubi, baki kawo ma Sani lemu ba." "Au, sorry, ina zuwa," Zubi ta faɗa tare da nufar kicin. Ɗauko lemun Five Alive ta yi tare da glass cup. Ta zo gaban Sani ta tsaya a cup ɗin ta miƙa mishi, karɓa ya yi ya kafa cup ɗin a baki ya shanye. Bai rage ko kaɗan ba, ƙara zuba mashi Zubi ta yi, ya sha rabin cup ya ajiye. Wata irin kasala ya ji ta rufe shi, kanshi ya fara jin yana juya, wani irin bacci mai nauyi ya yi awon gaba da shi. Dariya Kairat ta yi ta kalli Zubi ta ce, "Aikin kina kyau, ƙawata." Fita ta yi ta bar masa ɗakin, Kairat kuma kama Sani ta yi ta kai shi bedroom kan gado. Masu sauraro, duka-duka nan za mu dakata a cikin wannan littafin na Alma.